Wasallam manzon Allah ne. Amma ba dole ne ka san komai da ya dangance shi ba. Amma an ɗora maka wajibi ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko daga cikin Qurayshawa, ya tashi a Makka, ya hijira zuwa Madina, ya yi shekaru 23 abin nan, ya yi shekara 13 a Makka, ya 10 a Madina, 23 gaba ɗaya, aka saukar masa da Alƙur'ani. Ka yarda cewa eh, manzon Allah ne, kuma ka yarda a dunkule cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk maganar da ya fito daga bakinsa gaskiya ce. Ka gane baka gane ba, ka santa baka santa ba, ka yarda a dunkule. Wannan shine al-imanul mujmal. Al-mufassal kuma kullum bihasabi, kowa gwargwadon ikonsa kuma gwargwadon abin da yake ya rataye da shi, kamar yadda Ibn Taymiyyah zai yi bayani anan. Yace fa innan nasa wa in kana yajibu alaihim al-iqrar al-mujmal bi kulli ma jaa bihi ar-rasul, fa aktharuhum la ya'rifuna tafsila kulli ma akhbara bihi. Mutane duk da cewa an wajabta musu su yi ikirari, su tabbatar a dunkule, su tabbatar da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma da yawa daga cikin mutane ba su san abin da ya zo da shi ba daki daki, dalla dalla. Wanda zai iya gaya maka abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma duka, zai dai gaya maka abin da idan sai ya dan riƙe. Da yawa mutane ba san su ba. La ya'rifuna tafsila ma akhbara bihi wa ma lam ya'lamuhu kayfa yu'maruna bil iqrar bihi mufassalan. Abinda baka sani ba a ce to ka tabbatar da shi, a ce ka tabbatar da wata juz'iyya wacce baka santa ba, ai sai an sanar da kai ka santa, sannan kuma a ce to ka yadda. Wanda ya sani ya yarda da ita, kai kafin ka sani shi yayi gaba ya wuce ka. Shi yasa yana daga cikin hanyoyin ƙaruwar imani shine ilimi. Za ga cikin hanyoyin ƙaruwar imani shine samun ilimi. Ilimi kana samun sa, kana samun abin da zaka ƙara haɓaka imaninka da shi ta fuskar gaskatawa da kuma aiki. Saboda haka ya ce wa ma lam yu'mar bihi al-'abdu min al-a'mali la yajibu alayhi ma'rifatuhu wa ma'rifatu al-amri bihi. Abinda duk ba umarce ka da shi ba, duk wani aikin da ba umarce ka da shi ba, don haka ba zai zama wajibi akan ka san aikin ba ko ka san umarnin da aka yi maka. Yanzu mutumin da ba shi da kotaro, ba umarce shi da zakka ba, ba za a zo a zaunar da shi a ce wajibi sai an koya masa yadda ake fitar da zakka ba. Ko mutum ne bai da kuɗin da zai iya zuwa hajji, kuma a tirke shi a ce sai ya koyi aikin hajji saboda Allah. Saboda haka ba a umarce shi, tunda shi ba umarce shi da wannan ba, an umarci mutumin da zai ke da iko ne. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Saboda haka amma an umarce shi ya yarda da cewa hajji wajibi ce. An umarce shi ya yarda hajji wajibi ce. Shi yasa a ƙarshen aya ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Ashe in ya ƙi yarda da wajibcinta, ko da bai da kuɗin zuwa, sai ya ƙi yarda da wajibcinta, ya kafirta. Amma ya zai yi aikin hajji wannan kuma sai idan ta abin ya kama shi. Ran da aka biya masa kuɗin abin nan, aka ba shi kujera, aka biya masa, shikenan a lokacin sai ta neman littattafai. Malam, ba ku yi wani jawabi ba akan ba wanda za ka je na tambayar ka jawabin da kai akan aikin hajji sai hajjin ta zo. A turo mana da Allah, a turo mana. Saboda kafin wannan lokacin abin ba ya zama wajibi a kansa ba, amma lokacin da ya zama wajibi a kansa, lokacin wajibi ya sani. Faman umira bi hajjin wajaba alaihi ma'rifatu ma umira bihi min a'malil Hajj. Duk wanda aka umarce shi da hajji, to wajibi ne akan sa ya san ayyukan hajji. Wal imanu biha, yayi imani kuma da hajji da wannan ayyukan. Fa yajibu alaihi min al imani wal amali ma la yajibu ala ghairihi. Sai zanto akwai wajibin da yake a kansa na imani wanda bai zanto wajibi akan wani ba. Wa kadhalika man umira biz zakati, haka nan wanda aka umarce shi da zakka, yajibu alaihi ma'rifatu ma amara Allah bihi min az-zakah.
Wa min al-imani bidhalika, wajibi ne ya san abin da aka umarce shi da shi na zakka, yayi imani da wannan. Wal amali bihi, kuma ya aiki da shi. Ma la yajibu ala ghairihi, abin da ba zai zama wajibi akan wani ba wanda bai tara kuɗin da zai musu zakka ba. Fa yajibu alaihi min al-ilmi wal imani wal amali ma la yajibu ala ghairihi. Saboda haka ilimin da yake wajibi a kansa, da imanin da yake wajibi a kansa, da aikin da yake wajibi a kansa, ba lalle ya zama wajibi akan wani ba. Zai zama wajibi a kansa saboda shi umarnin ya shafe shi. Idza ja'ala al-ilma wal 'amala laysa min al-iman, koda kuwa zai cikin waɗanda za su ce ilimi da aiki ba sa cikin imani, to amma dai ya san wajibi ne ya san ilimin, wajibi ne ya nemi ilimin, wajibi ne ya yi imani da ilimin. Wa in ja'ala jami'a zalika dakhilan fi musamma al-iman kana ablagh. To in ya sanya su dukansu da aiki da ilimin da komai suna cikin imani, kaga wannan yafi isa matuƙa. Fa bi kulli hal, a takeice, qad wajaba alaihi min al-iman ma la yajibu ala ghairihi. Abin da ya wajaba a kansa na imani ba lalle ya wajaba akan waninsa ba, wanda shi ba irinsa ba ne. Akwai irin wannan maganar Ibn Taymiyyah yayi ta a cikin littafinsa Al-Iman, shafi na 156. Yayi ta a gurare daban-daban, amma dai na ɗauko ɗaya daga cikin wuraren da ya magana ne. Malam yana magana akan su waɗannan da suke daidaita kowa a imani, cewa duk kowa imaninsa ɗaya da na kowa. Yace wa haula'i ghalitu min wujuh, waɗannan sun yi kuskure ta fuskoki da yawa. Ahaduha, ɗaya daga cikin fuskokin kuskuren su, dhannuhum anna al-iman alladhi faradahu Allahu 'ala al-ibad mutamathilun fi haqq al-ibad. Tsammanin da suka yi cewa imanin da Allah ya ɗora wa bayi duk abu ɗaya ne, daidai wa daida ake. Wa anna al-iman alladhi yajibu ala shakhsin yajibu misluhu ala kulli shakhs. Kuma imanin da ya wajaba akan wani ya wajaba akan kowa ma, duk mutane sun daidaita anan. Cewa laysa al-amru kadhalika, amma abin ba haka yake ba. Fa inna atba' al-anbiya al-mutaqaddimin awjaba Allahu alaihim min al-iman ma lam yujibhu ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine kawo wasu misalai, ce al'ummomin da suka gabata, ce mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Hud, Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, zuwa mutanen Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, waɗanda suka yi zamani da waɗannan annabawa. Allah ya wajabta musu su a wancan lokacin wasu abubuwa, mu ya wajabta mana? Su a lokacin in ba su imani da wannan abubuwan ba, su ya zai zama musu matsala. Kai bai zama abin nan ba. An gane ku? Yanzu Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo da mutanensa zai nufi Baitul Maqdis. Allah ya ce su shiga Baitul Maqdis. A lokacin wajibi ne su yarda da Annabi Musa alaihi salam kan cewa Allah ya umarce su su shiga. Wadkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Saboda ka dole ne su yarda da wannan umarnin da Allah ya bayar. Kai baka cikin su. Baka ma san an yi ba. Ni da kai duka. Sannan aka ce su shiga, shigar ita kanta, ba imanin su shiga, a shigar ita kanta su aka sa. Udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Wannan umarnin da aka annabi Allah ya ba Annabi Musa da mutanensa su shiga Baitul Maqdis ya shafe ni, ya shafe ka? Ya shafe ni, bai shafe ka ba. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Saboda haka imanin su shi zai sa su shiga, amma da yake imanin nasu mai rauni ne, Annabi Musa ya sha fama da su, ba su shiga ba. Ashahid anan shine abinda aka wajabtawa mabiya annabawan da suka gabata, mu ba wajabta mana shi ba. A cikin shari'ar annabi abin nan Annabi Musa, shari'ar Yahudawa kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, a sassauta musu wasu abubuwa, an haramta musu cin kitse saboda laifukansu. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil. Saboda haka an haramta musu abubuwa daɗaɗa masu yawa. Ni da kai ba haramta mana ba, ko an haramta mana cin kitse, sai dai likitoci Sai kakka ci kitse. Amma dai Allah bai ce haramun ba ne. Wa 'ala alladhina hadu harramna kulli dhi dhufr wa min al-baqari wal ghanami harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi dalilin da yasa ya haramta musu kitse. Ya haramta musu kitse. Sai wanda yake ya lillike haka da naman, ba za a raba shi da naman ba, ko wanda yake cikin kayan ciki, kitsen da yake liƙe da kayan ciki, shine awal hawaya aw makhtalata bi azm, ko wanda ya gaure da katsi da kashi, shi kawai aka yi su ci. Allah ce zalika jazainahum bi baghihim, wannan shine hukuncin da muka yi musu saboda zaluncin su. To kai ma kuma in kai wa Allah laifi sai jarrabe ka da wani likita ya ce kakka. To saboda haka Allah ya wajabta musu abubuwan da bai wajabta ma wannan al'umma ba. Imanin su da wannan abubuwan, kai baka da wannan imanin nasu. Kai baka da wannan imanin nasu. Saboda kai a lokacin ma ba kai, ballantana a yi magana da kai. Yanzu kuma da aka zo ana magana da kai, magana ba ta shafe ka ba. An gane? Saboda haka yake cewa wa aujaba ala ummati Muhammadin min al-iman ma lam yujibu ala ghairihi. Sannan Allah subhanahu wataala ita ma wannan al'ummar ya wajabta mata abin da bai wajabta wa na baya ba. Abubuwan da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sauran annabawa ba su da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mu aka farlanta, mu aka shar'anta mana, mu aka shar'anta mana salloli biyar a yini da dare. Sauran al'ummomi ba a shar'anta musu irin wannan salloli, in akwai sallah a cikin addinin su amma ba irin wannan ba. Mu aka mana shari'a ta mu ce. Mu aka wajabta mana azumin Ramadan. Duk da akwai azumi a cikin al'ummomin amma ba na Ramadan ba. Mu ne aka ce mai azumin Ramadan. An gane ko? Saboda haka abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su wanda babu su a cikin addinin da suka gabata. Saboda haka kaga mu ma a nan akwai wasu abubuwa na imani da babu su a wancan lokacin. Sannan malam ya ce wal imanu alladhi kana yajibu qabla nuzuli jami'il qur'ani laysa huwa mislu al iman alladhi yajibu ba'da nuzul al qur'an. Ba'da nuzul al qur'an. Imanin da yake wajibi kafin alqur'ani ya gama sauka ba shine imanin da yake wajibi, ba shi kadai ne imanin da yake wajibi bayan alqur'ani ya gama sauka. Kafin alqur'ani ya gama sauka akwai abubuwa da yawa da ba a shar'anta su ba sai daga baya baya. Ka ɗauki aikin hajji, aikin hajji sai a shekara ta nawa? Shekara ta tara aka abin ta takwas, sayyidina Abubakar ya hajji shekara ta tara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta goma. Gabanin nan ba a wajabta aikin hajji ba. Shi yasa za ka ga banda hadisin Ibn Umar da hadisin Jibril, za ka ga cewa ambatan hajji baya zuwa a cikin arkanul Islam. Hadisin Ibn Abbas, hadisin Wafd Abdul Qais, za ka ga babu hajji a ciki. Haka nan hadisin Dimam ibn Sa'laba lokacin da ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayo, za ka ga ba hajji a ciki. Sai hadisin Ibn Umar, sai hadisin Jibril, hadisin Umar dan Khattab. Saboda a wancan lokacin ba a wajabta hajji ba. To daga baya abubuwa suka riƙa sauka, Alqur'ani yana wajabta musu wasu abubuwa. Lokacin da Annabi yana Makka shi da sahabbansa ba a dora musu yaki ba. Amma bayan an yi hijira sun yi ƙarfi sun kafa daula, to sai aka wajabta musu yaki. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. To saboda haka waɗanda suka rayu a Makka ba su yi hijira ba, abin da yake a kansu wanda suka rayu a Makka kuma Allah ya karɓi ransu kafin hijira, abin da yake kansu na imani ba abin da yake kan waɗanda suka zo daga baya bai zama a kansu ba, saboda a lokacin su babu wannan, babu wannan. Saboda haka Alƙur'ani a hankali a hankali ya riƙa sauka, yana sauka, kuma duk sanda ya sauka da wani hukunci zai sauko. Hukuncin nan da zarar sahabbai suka karɓa suka yi aiki da shi, imanin su ya karu. Wajibi ne su yarda da shi daga Allah ne, sannan kuma wajibi ne su yi aiki da shi. Shine duk sanda sura ta sauka za su ce ayyukum zadatu hadhihi imana, waye cikin ku imanin sa ya karu da wannan? Shi kaga ana tafiya imanin yana ta karuwa, Qur'ani yana ta sauka, imanin yana ta karuwa.
Wal iman alladhi yajibu ala man arafa ma akhbara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam mufassalan laysa mithla al-iman alladhi yajibu ala man arafa ma akhbara bihi mujmalan. Imanin wanda ya san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin sa daki daki ba zai zama daidai da imanin wanda ya san abin a dunkule ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam misali ya ba da labarin ashraqus sa'a, abubuwan da za su kasance na alamomin alkiyama. Duk mun yarda a dunkule cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin alamomin alkiyama. Wannan al-imanul mujmal kowa da kowa ya yi tarayya a nan. Amma al-imanul mufassal kuma dame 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 ne zai faru, wannan ba kowa ya sani ba, sai dan abin da ka sani. Saboda wani abin ka sani, wani abin baka sani ba. Saboda akwai ashraqus sa'a as-sughra, akwai al-kubra. Saboda kaga wanda ya ilimi shi zai san duka waɗannan, saboda abubuwa ne da an ba an tattara su, Annabi ya ba da labarin su, duk ya ba da labarin su, kuma malamai duk sun tattara su a guri guda. Saboda wanda ya san wannan imaninsa ba zai zama daidai da wanda shi ya san abin kawai a dunkule ba. Ya dai san cewa akwai ashraqus sa'a, akwai ranar lahira. Ranar lahira mutane za a take tashin su bayan mutuwa, fitar da su daga kaburburansu, sake tsayar da su, Allah ya musu hisabi. Akwai abubuwa duk da za su biyo bayan wannan har zuwa shigar muminai aljanna, Allah ka sa muna ciki, da kuma ƴan wuta su tafi wuta, Allah ya raka taki gona. To kaga a nan sanin abubuwan da za su biyo bayan tashi, bayan mutuwa, na hisabi da sira'i da tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala, da tattaunawar Ubangiji da bayansa, da littafi da waye da waye, ba wajibi ba ne kowa sai ya san abin daki daki, ba wajibi ba ne. Amma kai imani a dunkule akwai wannan ranar, kuma akwai hisabi, kuma akwai aljanna, akwai wuta. To wanda shi kuma ya san abin daki daki, ya yarda, ya kudirce, ya amince, to kaga yana da wani ɗoriyar imanin da kai baka da shi. Ta nan ne zaka gane fifikon ilimi da wanda bai da shi. Saboda ko ka ƙi ko ka so dole ka sallama, to ya za ka yi? Saboda shi ya sani kuma ya yarda ya amince, bai ƙaryata ba. Za ka hana a bashi wannan imanin ne? Ko wannan ladan? Za ka hana ba. Saboda haka kai da baka sani ba ka yarda a dunkule, to kai ma kana naka ladan haka a dunkule a ture. To wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Saboda haka ya ce wa amma man balaghahu alquran. Ka ce saura minti 2 ko? To sai yake cewa fa innahu la budda fil iman min tasdiq ar-rasul fi kulli ma akhbara. Mutum ba zai zama mumini ba dole sai ya yarda da abin da duk annabi ya ba da labarin sa. Lakin man saddaqa ar-rasul wa mata aqiba dhalika lam yajib alayhi min al-iman ghayr dhalika. Wanda ya yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya mutu bai san wasu abubuwa kuma daki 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 ya suke ba, wasu bai taba jin su ba, bai taba ga fahimtar su ba. To shi ma wannan yayi abin da yake wajibi akan sa na imani. Wa amma man balaghahu al-Qur'an wal ahadith وما فيها من الأخبار والأوامر المفصلة فيجب عليه من التصديق المفصل بخبر خبر وأمر أمر ما لا يجب على من لم يجب عليه إلا الإيمان المجمل لموته قبل أن يبلغه شيء آخر. To amma wanda Alƙur'ani ya zo masa, ya samu ilimin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa, hadisan manzon Allah suka zo masa, da abin da yake cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da yake cikin Alƙur'ani na labarurruka da Allah ya bayar, haka nan da umarni da Allah ya yi da manzansa daki daki, to wajibi ne ya yarda da abin daki daki, labari da labari, umarni da umarni. Saboda haka wajibi ne ya yi wannan. Abin da bai zama wajibi ba akan wanda bai sani ba, ko ya mutu kafin labarin ya je masa. Saboda haka wajibi ne duk abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kada ka yi ɗarɗar a kansa, ka gaskata shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai gaskiya ne, as-sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne, abin gaskatawa ne. Saboda haka duk abin da ya labarta ka tsaya ka fahimce shi a nutse, kakkace ai ni bai shiga kwakwalwata ba, wanda ya saba wa hankalina. Hankalinka mai ana magana hankalin manzon Allah. Duk abin da ya riga ya shiga hankalin manzon Allah, ai ya shiga hankalinka, kai shiga hankalinka, kai ka jiyo. Annabi ya riga ya faɗa, kuma mun tabbata ya faɗa. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Allah da manzansa sun yi gaskiya. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, muka kuskure Allah ya fi mana.
Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.